Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da kasancewa tare da ni a daidai wannan bidiyo. Da farko dai ina sa ran duk wanda yake kallon wannan bidiyo, ina sa ran cewa ya yi karatu zuwa wani mataki ko kuma yana kan karatu, ko da NCE ne ko diploma ne ko first degree ne ko har ma masters. Kun gane? Idan dai Allah ya baka ikon kallon wannan bidiyo har ƙarshe, to ta yiwu Allah yana nufin ka da alkhairi ne. Don wannan bidiyo yana iya zama abu ɗaya tak da kake buƙata ka canza rayuwarka da na 'yan uwanka. Tun muna yara muke ji ana cewa gwamnati ba ta da aiki, amma kuma ba mu fasa zuwa makaranta ba. Shekara 3 mutum zai yi a nursery, ya yi 6 a primary, sannan kuma ya yi 6 a secondary, sannan kuma ya zo ya yi aƙalla shekara 4 a university. Sannan in ka gama kuma za ka yi bautan ƙasa na shekara 1. Idan ka haɗa za ka ga shekara sama da shekara 20 kenan wannan duk lissafin. To wannan ba mu ma haɗa ma da maganan yajin aiki da kuma dai wasu abubuwan da za su iya sa mutum ya kasa gama makaranta ba. In dai ka yi jami'a ko ka yi makarantar sama da secondary school, ya kamata ace ka san cewa mutum baya gama karatu a Najeriya a iya shekarun da wannan course nashi aka tsara. Kun gane? Kamar ni yanzu shekara na kusan 7 ko 8 ne ina neman digiri. Shekara na 7 ko 8, kuma a hakan ina gama secondary school na samu admission. Kun ga wasu sai sun ɓata lokaci ma a gida. To kuma a shekara 7 ɗin nan, shekara 5 ya kamata in yi. Kuma ina ba ku abin nan, ba wai carry over ne suka hana ni makaranta, suka hana ni gama makaranta ba. A'a, yanayin ƙasan ne. Kun gane? Saboda haka shi karatu, abin da nake so ku fahimta, shi karatu da farko dai kenan. Shi karatu baya da alaƙa, duk wannan gwagwarmayar da muka yi ɗin nan baya da alaƙa da nasarar da mutum yake samu a rayuwa, musamman ma ta wurin neman aiki. Kun gane? So zan ba da misali da kaina kamar yadda na ce muku. Ni sunana Hanif Umar. Ban saka hotona ba a wannan bidiyo ɗin, ya kamata da na saka. Sunana Hanif, kuma tun ina shekara 3 aka saka ni a makaranta. To alhamdulillah, Allah ya sa na samu na kammala da ƙyar a 2021. Na samu kwalin digiri ɗina a quantity surveying, a fannin quantity surveying. Maybe wasu sun san me ake ce ma quantity surveying. Wanda ba su sani ba, quantity surveyor dai aikin shi shine idan mutum ya karanci QS, za ka tsince shi ne a duk wata harkar da ta shafi shiga da fice na kuɗi yayin da ake aiwatar da gine-gine, ko kuma kwangilan gwamnati ne, ko wani kwangilan 'yan kasuwa ne, ko kuma ma na normal mutane. Kun gane? In dai kana so a maka tracking ɗin kuɗinka, kun gane, a maka saving ɗin kuɗi, za ka nemi quantity surveyor. Kun gane? Abin nufi shine idan za a yi gini, in dai mutum zai yi gini, ko gwamnati ne ko menene, to QS, quantity surveyor, yana da abinci a wannan wurin. So amma abin da nake so in gaya muku shine, ba wai ina so in gaya muku ni QS ba ne kaɗai. Ina cikin shirya wannan bidiyo ɗin na samu wata offer na aiki da wani real estate company a nan Kano. To amma abin da zai baka mamaki, wannan kamfani fa ba wai sun ɗauke ni ne a matsayina na quantity surveyor ba. Kun gane? Ba wai sun ɗauke ni ne a matsayina na wanda yake da digiri a quantity surveying ba. Dan ni digirin nawa ma da second class lower na gama ta. Kun gane? Wannan kamfani sun ɗauke ni ne saboda sun ga irin nasarar da na samu a fannin digital marketing, wanda kwata-kwata bai yi kama ma da abin da na karanta a university ba. Kuma sun ɗauke ni ne saboda su ma suna sa ran cewa su ma zan kawo musu wannan nasarar. Kun gane? Saboda komai yanzu ya koma online. So dole su ma in suna so su ci gaba da kamfanin su, dole sai sun dinga irin abubuwan nan ta online. Kun gane? So abin da yasa suka ɗauke ni kenan. Bari in ɗan baku ƴar gajeriyar introduction a kaina. Sunana Hanif, kamar yadda na gaya muku, ni mazaunin garin Kano ne. Sannan kuma ni digital marketer ne, ni ne shugaban The Nif Academy. Wato makaranta ne da muke koya wa mutane hanyoyin da za su bunƙasa kasuwancinsu ta amfani da social media da kuma digital marketing. Na yi koyar da mutane aƙalla dubu kusan biyu ma yanzu, duk da ba wani ƙirgawa nake yi ba daga baya bayan nan, amma na koyar da mutane at least 2000 akan yadda za su ko za su gina sana'a ta amfani da internet ko kuma za su maybe bunƙasa existing businesses su. So ba tare da ɓata lokaci ba dai, ina so mu yi magana akan monetize your degree, wato yadda zaka mai da digiri ɗinka sana'a ba tare da ka tsaya jiran wai sai an baka aiki Da wannan digiri ɗin ba. A'a, kai za ka yi ƙirƙirar wani abu ta amfani da wannan digiri ɗin naka. Kun gane? A yau misali, wannan kamfanin da na ce muku sun ɗauke ni aiki ɗin nan, a yau inda a ce suna neman QS a misali, QS suna da yawa, wayanda suka karanta quantity surveying suna da yawa. In aka ce ana neman quantity surveying, ana neman mutane biyu, to insha Allahu sai mutane sama da 2,000 sun yi applying. Wannan yanayin ƙasan da muke ciki kenan fa, yanayin da ƙasan mu take ciki kenan, kai gaba ɗaya ma duniya ma yanayin da duniya take ciki kenan. Yanzu kwalin digiri ɗinmu ba komai ba ne. Kun gane? Tun ka je ka yi digiri ko ka yi wani NCE, mutane miliyan nawa ne suke da NCE ko kuma diploma ko kai masters ɗin ma da ake ganin shi kamar abu ne na tashin hankali, sai ana ganin sai gidan 'yan boko suke yin masters. Yanzu masters mutane nawa suke yin masters? Mutane nawa suke da masters yanzu? Kun gane? So wannan shine halin da ƙasan take ciki, ko kuma in ce duniya baki ɗaya. Wato dan ka yi karatu ba shine yake nufin wai ka tsallake ba kenan. Ko da ke abin ba abin mamaki ba ne, don shi kan shi tsohon shugaban ƙasa kwanaki, wato Muhammadu Buhari, kwanaki akwai wani hirar shi da na gani da BBC, inda ya fito yake cewa iyaye su faɗa wa yaran su cewa idan sun yi karatu kar su sa ran samun aiki da gwamnati, sai dai kawai sun yi karatu ne don yaƙi da jahilci. To tabbas ni ma na san, ina fatan kuma kun san cewa karatu yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kuma a wannan bidiyo zan gwada maka amfanin karatu, wato zan gwada maka amfanin karatun da ka yi, wannan kwalin da kake da shi ɗin, amfanin shi wanda ko a makaranta ba za a taɓa koya maka ba. Kun gane? Kamar yadda Baba Buhari ya ce, amfanin karatu shine don a yi yaƙi da jahilci. Jahilci duhu ne, ilimi kuma haske ne. Ko akan titi ka haɗu da mai ilimi, in ka ga wanda ya yi karatu ko akan titi za ka ga shi daban ne. Kun gane? Wato za ka tsame wanda ya karatu a cikin taron jahilai ba tare da ka wani sha wahala ba. Kun gane? Ana yin karatu ne don a warware matsala. Kun gane? Ana yin karatu ne don a warware matsala. Amma babban kuskuren da muke yi shine idan mun yi karatu muna jiran gwamnati ne ta bamu aiki. To ina amfanin karatun da muka yi? Kamar yadda na ce muku, ana yin karatu ne don a warware wata matsala ko kuma ka samo solution ma wata problem. Kun gane? To idan har ka kasa samun solution ɗin rashin aiki a matsayinka na wanda ya yi karatu, ai kaga akwai matsala kenan. Malamai sun ce mana amfanin ilimi shine aiki da shi. To wannan fa ba wai yana nufin idan kai likita ne dole sai ka yi aiki a asibiti ba. Bari in baku misalin wata likita da na sani. Akwai wata wanda na sani ana ce mata Dr. Maryam. Dr. Maryam Almustapha, na san da yawan ku za su santa. Akwai wata ma ana ce mata Dr. Na'ima Health Talk Series. Wannan bidiyon na yi shi ne irin a gurguje, so na so da na ɗauko muku hotonsu ko kuma flyer, wannan poster ɗinsu, ko kuma dai wani Instagram page ɗinsu ku ga abin da suke yi. So waɗannan mutanen su biyun dukansu na san su, dukansu doctors ne, wato sun karanci MBBS a university. Ita dai Dr. Na'ima ban san ko tana practicing ba, amma Dr. Maryam sanda na santa ba ta ma aiki a matsayinta na likita. Kun san me take yi? Tana faɗakar da mutane ne akan abubuwan da ya shafi lafiya akan social media, kuma ta tara followers da yawa. Kun gane? Kwanaki akwai wani ma harkan da muka yi da ita wanda ta samu kuɗi da wannan abun sosai. Kun gane? So abin da nake so in gaya muku shine, shi idan ka yi karatu ba wai dole dole an ce sai ka je gwamnati ta baka aiki ba. Akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi da wannan karatun da ka yi, imma digiri ne ko masters ne ko NCE ne ma ko diploma ne. Kun gane? Akwai hanyoyi kala kala da mutum zai mai da shi sana'a ta hanyar amfani da wannan kwalin digiri ɗin nashi. Kuma insha Allahu za mu yi magana a wannan bidiyo ɗin. In dai kana nan kawai ka tsaya ka saurari wannan bidiyon har ƙarshe. To a daidai wannan lokaci ya kamata in gabatar muku da CEO ɗin AUA Technologies, wannan ginin da kuke gani. To shugaban wannan kamfanin nake so in gabatar muku da shi. Kun ga cikin kamfanin nan, ga abin da suke yi nan. Sunan shi Mus'ab Abbas Sani, shi ma ya kamata da na saka muku hoton shi saboda ku gan shi da kyau. Shi ne CEO ɗin AUA Technologies, wato wannan ginin da kuka gani, wannan kamfanin. Sannan kuma shi ne co-founder na MIT Solutions. Wannan bawan Allah shi ma mai karatu ne, don ya yi karatu sosai. Ya yi first degree a ɓangaren IT a jami'ar Mahatma Gandhi da ke India.
Sannan ya dawo gida ya yi masters a BUK. Bayan wannan kuma yana da certifications da dama na wasu daga cikin manya-manyan jami'o'i a faɗin duniyan nan, ba wai ana magana Najeriya ko Afirka ba. Tunda na san yana da certificate daga University of Michigan da Duke University, University of Pennsylvania, University of California da kuma wata wannan jami'an nan Muhammad Rashid Al Maktoum da ke Dubai. Duk dai da sauransu, yana da certifications da yawa. Wannan irin kusan mutanen da ake cewa irin guraye ko, to shi Musab guru ne. Shi mutum ne da yake son kuma ya ga mutane, musamman mutanenmu 'yan arewa, sun tashi sun dogara da kansu, ba wai sun tsaya jiran gwamnati ba. Saboda bayan wannan taron da muka halarta, ok, wani taro muka yi da Musab kwanaki. Akwai wani taron da Musab suka haɗa mana sannan na san shi, wato a sannan na san shi a 2022. Akwai wani taron da suka gayyace mu ne wanda suka koya ma mata sana'o'i daban-daban. Sun kira mu ne a matsayin speakers, kun gane, a matsayin facilitators, da ni da wasu manya-manyan digital marketers da dai masu wanda suka shahara a abubuwan social media ɗin nan. So a 2022 mun koya wa mutane mata, I think, ni ban san dai iya adadinsu ba, amma dai akalla ina ga sun fi 500. Muka koya musu abubuwan sana'o'i daban-daban. So a cikinsu ma akwai wadda na ɗauka a cikin waɗannan matan da muka koya ma abun. Akwai wanda na ɗauka wanda ta zama community manager ɗina, wato tana min aiki yanzu saboda wannan abin da muka koya musu. Akwai wanda na duba na ga tana da ƙwazo, tana da hazaƙa, na ɗauke ta na bata aiki. So ba dai duk wannan nake so in cika ku da shi ba. Shi Musab, kamar yadda na gaya muku, yana son 'yan arewa sosai. Kuma akwai wani bayan wancan taron da muka halarta din, akwai wani taron da suka yi kwanaki can da na ga suna koya ma almajirai sana'o'i kala-kala. Kuma Allah ya sani, wannan matasa, ko kuma in ce wannan almajirai, matsalan almajiri a ƙasar nan tana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da muke fama da shi, musamman ma a arewa. To amma dai ba wannan za mu tattauna ba yanzu a wannan bidiyon. A wannan bidiyon, kamar yadda na gaya muku, ina so in gwada maka hanyoyi kala-kala da za ka iya amfani da kwalin digiri ɗinka ko diploma ko NCE ko ma masters ka gina hanyar da za ka samu kuɗi ba tare da ka jira aikin gwamnati ba. To abubuwan da za ka iya yi shine, na farko za ka iya zama content creator, za ka iya zama influencer ko kuma affiliate, sannan kuma za ka iya zama digital creator, wato ko expert ko kuma wani coach. So ina so in muku bayani akan duka waɗannan hanyoyi da za ka iya mai da digiri ɗinka ko kuma kwalinka za ka iya mai da shi sana'a. Na farko dai content creator. To waye content creator? Content creator mutum ne ko kuma mata ce wanda take creating ɗin abubuwa, take creating ɗin content. In aka ce content, ana nufin abubuwan da ake posting a social media, misali, wanda za ka ga amfanin shi shine isar da wani saƙo. Kun gane? So idan ka zama content creator, misali a ce ka karanci maybe engineering ne, to sai kana creating ɗin content akan engineering. So amfanin wannan creating ɗin content a engineering ɗin, akwai kamfanonuwa wanda suke irin harkan engineering. Misali ko inda nake aiki yanzu suna abubuwan real estate ne, za su iya kiran ka ka zo ka musu creating ɗin content, su biya ka kuɗi, maƙudan kuɗi. Kun gane? Sannan kuma through wannan creation ɗin content ɗin still za ka iya zama influencer. Kamar yadda Dr. Maryam da Dr. Na'ima suka zama influencers, content suke creating, suna posting abubuwa da ya shafi lafiya a page ɗinsu. Kun gane? So wannan ya sa mutane suka dinga following ɗinsu, suka dinga following ɗinsu. So yanzu a matsayinsu na influencers, kun san cewa biyan su ake yi suke ma mutane talla. Kun gane? So idan ka ko me ka karanta fa, ba wai sai an ce ka karanta medicine ko wani abu ba, duk abin da ka karanta a duniyan nan yana da amfani. In dai ka yi karatun nan yana da amfani, kuma akwai hanyar da zaka mai da wannan karatun naka da ka yi, zaka mai da shi sana'a. Kawai dai baka sani ba ne, amma akwai waɗanda suka sani kuma za su iya gwada maka hanyar da zaka iya bi ka mai da wannan abin sana'a. Kuna ji? Sannan abu na uku kuma shine affiliate. Wato zaka iya zama affiliate. Misali, kamar yadda nake baku misali Dr. Maryam ɗin can, yanzu kamfanin paracetamol za ta iya ɗauko ta, ta ce mata yanzu za mu baki magani kaza idan kika saida mana shi, ko kuma za mu baki abu kaza ki saida mana shi a social media ɗinki, tunda mun ga kina da mutane kuma mutanen ki suna son harkan kiwon lafiya. Kun fahimce ni?
Sai su bata wannan kwangilan. Duk wanda ya siya abu a wurin Dr. Maryam, kamfanin paracetamol ɗin nan misali, za su bata wani commission a cikin abin da suke saida take saida musu. A taƙaice dai ina baku labari, akwai hanyoyi daban-daban da za ka samu kuɗi ta hanyar amfani da wannan kwalin da kake da shi na digiri ko na NCE ko na diploma. Kun gane? So abu na gaba kuma shine zaka iya zama expert, wato zaka iya zama digital creator, zaka iya creating ɗin wani abu ka saida. Kun gane? Misali, zaka iya creating ɗin wani course ko kuma ka rubuta wani littafi irin su ebook ɗin nan ka saida su online. Kuma wannan ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. Da na shirya bidiyon nan da kyau, da na gwada muku yadda na samu kuɗi ta hanyar saida course. Ina da course da nake saidawa, kuma da na yi launching ɗin course ɗin nan daga December 2022 zuwa yanzu wannan watan, muna watan June ne, na samu kuɗi aƙalla miliyan 6 da wannan course ɗin nawa. Kun gane? Amma ban shirya ma wannan bidiyon sosai ba saboda abubuwa sun ɗan yi min yawa, ban zauna na yi creating ba. Da na tura muku kun ga hotuna, akwai abubuwan da na so in gwada muku kaman su Dr. Maryam da Dr. Na'ima da shi karan kanshi CEO ɗin wannan AUA Technologies. Duk na son gwada muku hotunan su, amma dai ban samu chance na gwada muku su ba saboda abubuwa sun yi yawa. Kun gane? So da na gwada muku wannan, ina course na yi creating wanda yake koya wa mutane abubuwa daban-daban. To ta hanyar sai da wannan course ɗin na yi generating ɗin ya kai miliyan 6, ya mafi miliyan 6 daga Disamba zuwa June ɗin nan. Kun ga wata nawa kenan? Wata kusan 6 ko 7? Wata 6 ko 7 dai a taƙaice. So tsakani da Allah, idan ma karatun ka yi ka gama, ka samu digiri ɗinka, ka samu aiki da wannan digiri ɗinka, aikin gwamnati, wani aiki ne zai baka miliyan 6 a wata 6? Wani aiki ne za ka samu wannan kuɗin a wata 6? Kun gane? Akwai opportunities da yawa a harkan yanzu a wannan zamanin, akwai opportunities da yawa, amma mu abin da yasa ana barin mu a baya ta fannin arewa, ta yankin arewa, ana barin mu a baya saboda mu ba ma son amfani da irin digital marketing ko kuma in ce social media ɗin nan. Mun fi gane mu je mu ta rawa, mu ta waye waye. Kaga ka shiga TikTok, kaga yarinya sai rawa take yi tana abubuwan da ba su kamata ba. Amma in ka ce mace ta zo ta koya abu, ga yadda za ta yi amfani da ilimin da take da shi ta mai da shi sana'a, sai ga abin yana bata wahala. Kun gane? In ka je ta kudu ba fa haka suke ba. Shi yasa a Najeriya yankin arewa tafi kowane yanki talauci, saboda matasan mu ba su da sana'a. Kuma ga sana'o'i nan kala-kala da mutum zai iya farawa ta amfani da maybe digital marketing nan ko kuma social media. Kun gane? Ga sana'o'i nan kala-kala. Idan dai mutum ya yi karatu, to wannan karatun da ka yi din akwai hanyoyi daban-daban da za ka iya mai da wannan karatun sana'a. To kuma abin da nake so in gabatar muku da shi shine course ɗin wannan CEO ɗin AUA Technologies nan. Kun ga nan AUA ɗin ne, nan mutane ne ɗaliban AUA ne wanda ake koya musu sana'o'i daban-daban. So course ɗin nan shine Monetize Your Degree. Wato wannan karatun da ka yi ɗin, imma digiri ne ko diploma ne ko NCE ne ko ma menene, duk abin da ka karanta, CEO ya haɗa mana wasu videos, wani course ne ya haɗa. Ba zan manta ba, kusan wata ɗaya kenan ina ga yanzu da ya kira ni ya gwada min wannan course ɗin nashi, ya bani access na kalla. And wallahi irin ina har cikin zuciya na ina farin ciki da wannan abun, saboda wannan solution ne. Kun gane abin da nake nufi? Wannan maganin matsalar mu ne. In dai har za a ɗauki wannan abin da hannu biyu, to zai yi mana maganin abubuwa daban-daban. Saboda duk wannan sace-sacen da ake yi, su wani kidnapping da su, duk rashin aiki yake jawo mana shi. To kuma gashi an zo, yawanci mutane fa sun yi karatu fa. Yawanci mutane yanzu masu digiri a Najeriya Allah kaɗai ya san yawansu, saboda duk shekara mutane 300, sorry, mutane, yes, mutane 300,000 suke zuwa NYSC wanda sun yi digiri a Najeriya. Duk shekara mutane 300,000. Kuma a cikin mutane 300,000 nan bai fi 10% ne suke samun aikin yi ba. To idan a haka ne kuma aka zo aka gwada maka gashi da digiri ɗin da ka yi, za a koya maka yadda za ka mai da shi sana'a. Kun gane? Ai zai rage mana yawan mutanen da ba su da aiki. Kuma idan aka rage mana yawan mutanen da ba su da kuɗi, ba su da aiki, kenan za a rage mana yawan matsalolin da muke fama da shi, matsalolin ƙwace da sace-sace da waye da waye ɗin nan, su kidnapping da waye waye, duk za a rage mana su. So course ɗin da ya yi, akwai abubuwan da course ɗin ya ƙunsa. Na farko dai shine za ka samu course ɗin videos ne guda bakwai wanda suka yi bayani Daki-daki akan abubuwan da zaka iya farawa da digiri ɗinka. Ko wani irin digiri ka yi, idan medicine ka yi, idan ma PHE ka yi, idan ma physics ne ko chemistry ne ko Hausa ne ma, ko me ka yi, ina faɗa ma akwai abin da zaka iya yi. In dai zaka kalla wannan course, za a gwada maka abin da zaka iya yi. So bayan wannan course ɗin kuma zai baka ebook, wanda shi ma dai yana da ƙarin bayani ne, kamar step by step guide ne akan wannan course ɗin. To wannan darajar wannan abun kaɗai 50,000 ne, wannan course ɗin kaɗai da wannan ebook ɗin. To amma bayan wannan kuma akwai abin da CEO ɗin ya yi, shine zai ba ku mentorship da shi da team ɗin shi a wannan kamfanin nashi. Kamar yadda kuka gani nan wurin kamfanin su ne, kamar nan ana koya wa mutane ne irin abubuwan sana'o'in nan na zamani, kun gane? So physical abu ne ake yi a nan wurin, kuma za a ba ku mentorship. Idan misali kana da wata tambaya ko kuma ka kakare ko kuma kana buƙatar wata shawara, za a zaunar da kai a gaya maka ga abin da ya kamata ka yi. Kun gane? Wannan abun ba ƙaramin daraja yake da shi ba, saboda akalla idan zaka biya CEO, in zaka je kamfanin AUA ka je ka zauna ka ce su baka wannan mentorship din na wata da watanni, kana zuwa suna baka wannan mentorship din, akalla zaka biya su 70,000. Sannan kuma ba wannan ne ma ni abin da ya fi burge ni ba. Idan dai har kana Kano ko kuma kana iya zuwa Kano, so at any time zaka iya zuwa office ɗin nan nasu AUA ɗin nan, zaka samu free working space, wato kamar office za su baka kawai saboda wai ka siya wannan course. Za a baka kamar office ne inda zaka je ka zauna kai aikinka ba tare da wata hayaniya ba. Wuta kuma zaka samu wuta 24/7, kun gane? So wannan value din shi, darajar shi 30,000 ne, saboda ni karan kaina san da nake course da na gaya muku na yi creating ɗin nan da taimakon Allah da taimakon AUA Technologies, saboda zuwa na yi AUA suka bani working space, suka bani conference room guda. Idan wani meeting nake da shi ma a nan zan yi. Ga allo, ga projector, kun gane? Ga kwamfutoci, kawai sai dai in tashi in yi kaza, in tashi in yi kaza. Wallahi wannan ba ƙaramin taimako na yayi ba, ba ƙaramin taimako na wannan abin yayi ba, saboda idan kana so ka yi aiki online, aikin nan idan a gida kake, gaskiya productivity ɗinka ba zai kai kamar wanda yake da office ba. To idan kuma baka da kuɗin kama office, shine zaka je ka samu working space, ka biya kuɗi a baka working space. To idan zaka biya kuɗi a baka working space a AUA, idan kuɗi zaka biya, zaka biya akalla 30,000 ne, kun gane? So amma duka wannan darajan wannan abun, in kun duba nan 50,000, nan 70, nan 30, idan kun duba gaba ɗaya darajan shi 150,000 kenan. Total value ɗin wannan abin da zaka samu kenan a wannan program ɗin. To amma shi kamar yadda na gaya muku, CEO wato Mr. Musab Abbas Sani, mutum ne da yake son ci gaban Arewa. Don haka da muka yi magana da shi last time, na ce mishi gaskiya ya kamata a ma wannan course ɗin kuɗi 70,000. Ya ce ina, ba zai yiwu ba. To a ƙarshe dai a 10,000 muka tsaya, saboda yana so mutane da yawa su samu su shiga su amfana da wannan program ɗin, kun gane? So ba wannan 10,000 da za ku biya fa, ga abin da za ku samu. Na farko za ka samu wannan course ɗin da nake ƙoƙarin muku talla, course ɗin CEO da course da kuma ebook da za ka samu kyauta, wanda darajar shi ya kai 50,000. Sannan kuma ga mentorship da za ka samu na shi kan shi CEO. Ni karan kaina ma za ku iya gani na wata rana na zo na maybe muku wasu abubuwa, in gwada muku maybe yadda za ku yi progressing da business ɗinku. Sannan kuma abu na uku kuma shine za ku samu working space ɗin nan, wannan office da za a baka nan, kamar nan wurin za ka samu wannan. So duka wannan abin za ka biya 10,000 kaɗai ka same shi. In dai har ba wai ta wannan course ɗin ba ne, babu yadda za a ka samu mentorship ɗin AUA a 70,000. Sannan kuma babu yadda za a ka samu working space ɗin AUA ma a 30,000, kun gane? Amma idan darajan wannan course ɗin da mutum zai siya, zai ci albarkacin waɗannan abubuwan. So yanzu abubuwa guda biyu ne: za ka iya ɗaukan wannan daman da ka samu ɗin ka zo ka yi rajista da wannan course ɗin, ko kuma za ka iya tafiya. So idan ka ɗauka ka haɗiye wannan green ɗin kenan, za ka iya zuwa a baka mentorship, a baka course ɗin ka kalla. In kana da tambaya ka zo ka yi tambaya a ansa maka, da irin su weekly live calls ɗin nan duk za a iya baku su. Duk dai hanyar da za a yi a taimake ka a ga cewa ka samu nasara a wannan business ɗin da kake shirin farawa ɗin za a baka. Idan kuma ba haka ba, in ka zaɓi ka ɗauki ja, in ka zaɓi ka ɗauki ja shi kuma, to za ka gama kallon wannan bidiyon ne ka tafi, ka ma manta ma ka taɓa haɗuwa da wani CEO ɗin AUA ko kuma ka taɓa haɗuwa da ni Hanif, kun gane? So wannan ma duk ba matsala ba ne. Amma in kana so ka taimaki kanka, ka samu ka Ka san yadda za ka yi rajista ma wannan program ɗin, saboda ka a yi babu kai. Kuma wannan program ɗin ba akwai iya adadin mutanen da za a iya ɗauka. Kun gane? Akwai iya adadin da za mu iya ɗauka, saboda ka abin yayi yawa a zo a kuma mana wahalan managing. Kun gane? Duk abin da bai yi yawa ba, to ya fi sauƙin managing. Saboda haka in dai kana da niyyar shiga, to ya kamata ka san yadda aka shiga da wuri-wuri kafin abubuwa su caɓe maka. So ta yaya za a yi ka shiga wannan program ɗin? Abu mai sauƙi. Wanda ya baka link ɗin wannan video ɗin, wurin shi zaka koma ka ce mishi kana so ka shiga wannan program ɗin. Shi zai yi ƙoƙari ya guiding ɗinka. Muna da team, muna da kuma students, muna da affiliates kala kala. Kun gane? So in dai mutum ya baka wannan video ɗin, so yana ƙoƙarin taimakon ka ne, ka koma ka same shi ya baka hanyar da za a yi ka samu ka shiga wannan course. Idan ni na baka ma, ka san inda zaka same ni. Idan kuma CEO ne ya baka, to kaga wannan gidan sauƙi ma ka zo. So da wannan zan bar ku a daidai wannan lokacin. Idan dai har kana da interest akan wannan program ɗin, to ka samu ka shiga da wuri saboda ka samu waɗannan bonuses da muka lissafa ɗin. Kuma yanzu idan zaka shiga, zaka biya 10,000 ne kaɗai, amma bana da tabbacin cewa course ɗin zai tsaya a 10,000, saboda a kowane lokaci za a iya ƙara mai kuɗi. Na bar ku lafiya. Bana so in sa bidiyon nan yayi tsayi sosai, saboda haka zan bar ku a nan wurin, sai wani lokaci kuma in mun sake haɗuwa. Na gode.